Idan ka raina inda kake. Babi na 46. Bismillahirrahmanirrahim. Sara da ke tsaye ta harɗe hannayenta ranta ya ɓaci, a ranta ta furta, "Jimam, duk ba ke kika ƙara jawo ta ba don cikar burinki, burinki mana, don na auri Alhaji Sudais ke kuwa ki samu fada a wajen Abba, amma shi ne za ki ɗora laifin a kaina, tun ba a je ko'ina ba, to bara ki gani." Ƙarasowa Sara ta yi ta ce, "Baba sannu da zuwa dai, kar ka damu yanzu za ta yi tafiyarta kawai, dama taimako na so a yi min, ta je kawai." Anty da Aisha a tare suka kalli Sara, wacce tana gama faɗa ta juya ta yi shigewarta ba tare da ta ƙara tsayuwa ta ji wani maganar ba. Alhaji kuwa ya buɗe wuta faɗi yake, "Karuwa, gidan iyayenki ya gagare ki, shi ne za ki zo ki zube min masifa ko? To maza fice min." Yana masifa yana komai ya raka ta har mai gadi ya buɗe gida ya ingiza ta tana waiwayen Anty tana ihun kar a fitar da ita a bari safiya ta yi, tana rusa kuka tana magiya, amma ina, Anty sai kawai ta sadda kanta ta juya. Haka mahaifin Sara ya fitar da Aisha cikin talatainan daren nan, domin ƙarfe 4 na asuba ne, ya maka wa gidansa ƙyaure yana kumfar baki, wanda daga lokacin ba wanda ya koma barci, don kuwa ya tayar da kowa da masifarsa, kuma ya kafa ta a tsakar gidan sai aibata matan yake da 'ya'yansa. Aisha kuwa tsaye ta yi jin wani sanyi na surarta, ba ta fito da ko ɗankwali ba balle takalmi. Kalle-kalle take, nan da nan wani mugun tsoro ya dirar mata, ganin ba haske sai na farin wata, wanda a lokacin ba shi da hasken nan ya rage. Kukan kare take ji yana yawo wajenta, kafin ta ji ihun shi ma yana irin kukan nan. Jikinta ta ƙanƙame ta toshe bakinta don ta tsayar da kukan da take kar ya fito fili. Kwata-kwata addu'a ta nema ta rasa. A hankali take lalube don samun wajen da za ta raɓe, sai dai me, ba ta san ta kawo kanta waje ba, sai da ta lalubo ƙafar mahaukaci idanuwansa biyu, shi ma yana ta linke ledoji. A hankali take son laɓewa kar ya ankara da ita, sai dai ina, ta makaro, ga shi jibgege da shi ga shi ɗan iska ne irin na hauka. Damƙar Aisha ya yi ya riƙe yana ƙaƙaba dariyar da gaba ɗaya daren ya amsa, har kamar ana taya shi dariyar, domin can can za ka ji an ƙarashe da he he. Yana kallon ta ya ce, "Ke sai yanzu kika dawo daga aiken, ai kuwa yau sai na yi kujera da ke." Kai kawai Aisha take jujjuyawa domin tun da ta yi arba da shi gabanta ya yanke ya faɗi, take tunanin ba jini a jikinta, ji take tamkar wani sashe na jikinta ba ya amfanuwa. Jan ta yi da mugun ƙarfi ya zo wajen Mainar da yake tsugunne, ya hankaɗa ta ta je taga-taga ta ci tuntuɓe da dutse, yatsanta babba ya fashe, sannan ta je ta gwaru da Mainar, nan goshinta ta ji wani abu mai ɗumi-ɗumi yana bin fuskarta, wato jini. Sama-sama take jiyo muryarsa yana faɗin, "Zauna a nan na samo dutsen da zan ɗora miki na hau, ina an danne ki na aike ki ki je yawo." Ya yi gaba yana dube-dube, wanda hakan ya fargar da Aisha ta toshe bakinta da hannunta, ta samu ta saɗaɗa a hankali ta bi ɗayan hannun, wato ba inda ya bi ba, gudu take da iya ƙarfinta, wanda duk sanyin asuban nan da irin yadda take taka duwatsu da yadda jiri ke ɗibar ta na irin jinin da take zubarwa bai saka ta tsagaita da gudun ba, har aka fara kiraye-kiraye aka sauko daga sallah, mutane suka fara cin karo da ita, sai da ta ga an saki hanya don ta fice domin duk wanda ya ganta a tunaninsa ko mahaukaciya ce ko wata muguwa ce. Allah ya toni asirinta aka yi mata irin dukan nan, domin dai a wannan lokacin da wuya ka ga mace mai mutunci a irin wannan yanayin, ga shi ko ɗankwali babu a kanta, ba ta da takalmi, haka take sheƙa gudu kawai, ita kanta ba ta mutanen da ke raɓewa take yi ba. Amma da gari ya yi haske ta kan nan ta dakata ta huta kafin ta ci gaba da tafiya tana dizgar kuka tamkar ranta zai fita. Ta wani layi ta biyo don ta samu ta ƙarasa da wuri, sai dai nan ta ga abin da ya ƙara tayar mata da hankali. Tsohon saurayinta ne Yusuf ya fitar da mota daga wani makeken gida, ya sha babbar riga yana ƙoƙarin shiga motar, shi ma Allah ya nuna masa ita. Kallonta yake yana al'ajabin ita ce kuwa? Yarinyar da ya so tamkar hauka wacce a ƙofar gidansu ta tofa masa yawu ta ce, "Ni gaskiya ba ka yi min ba, ka cika naci. Na ce ba na son ka, kai talaka ni talaka, shi kenan sai mu dawo muna jera talakawan 'ya'ya masu zuciya a mace. Kai idan ka kuma tsayar da ni sai na yi maka ihun kwarto, banza mahaukaci, ni da kai sai dai na baka bara."
Ta juya masa dara-daran idanuwanta ta juya ta yi shigewarta gidansu, wanda sai da ta ɗaga ledar buhu ta shige a matsayin ƙofar da ke kare gidansu. Kanta ta sadda zuciyarta na dokawa, ta ji daman ba ta biyo layin ba, ji take ina ma da hali ta juya kawai ta koma, sai dai kash. Muryarsa ta ji ya ce, "Almajira ce ko mahaukaciya da safen nan? Zo ki karɓi sadaka baiwar Allah," ya faɗa yana mai zaro wata sabuwar ₦1,000 guda ɗaya daga gaban motarsa yana yi mata nuni. Kanta ta ƙara saddawa sumi-sumi ta shige, domin ba za ta iya kallonsa ba. Ya sha fama a kanta a lokacin yana karatu, kamar ita abin hawa ma wuya yake ba shi, sai dai ko nawa gare shi burinsa ya ba ta, sai ta karɓe take yi masa korar kare ta fatattake shi. Jingina ya yi da mota yana kallon ta har ta shige wata kwana. Ajiyar zuciya ya sauke a fili ya furta, "Me ya same ki mai muni haka bugun zuciyata?" Can ya ja tsaki ya furta, "Banza ce ke zuciyar nan tawa, ki rasa abin so sai wanda ya danganta ki da kare. Ta je kawai Allah ya sawwaƙa, ni ma na iya da matar da nake aure ehe." Ya buɗe motarsa ya shige abinsa, ya ɗaga domin Abuja ya nufa. A wannan rana Aisha ba ta ƙaraso unguwarsu ba sai da ƙarfe 11 ta yi. Tafiyar ƙafa ne ta sha ta har ta gaji, idan ka ganta dole ka ajiye ta a ɗayan biyu, ta haukace ne ko tana kan hanya. Sannan a wannan lokacin duk wata majalisa ta unguwarsu, wasu masu zaman kawai, duk wasu 'yan mata masu zaman ƙofar gida, duk wasu yara masu bin mahaukata suna tsokana, sun yi ca sun cika unguwar kowa yana abin da ya fi ƙwarewa, ana ta labarai ana iya shege. So take ta shige ba tare da an gane ta ba, sai dai ina. Tun da Rabe mai mai ya gane ta ya fito ya ɗaga murya ya ce, "Jama'a me nake gani ne tamkar matar gwamna? Kai daɗina da bariki har ta je hoki?" Yara maza da 'yan mata kai har da matan auren marasa aikin yi suka yi aniyar bin bayan Aisha, suna tofa mata mugayen kalaman da idan da ne sai ta tsire su, sannan ta take su ta fice. Amma a yau kanta a ƙasa kunya take ji ta rayuwa, mamaki take na abin da duniya ta yi mata tun ba a je ko'ina ba, mamaki take na yadda mutanen duniya suka fassara ta, su tunaninsu ta je yawon bariki kenan. So take ta juya ta roƙe su su ji ƙanta su bar ta ta yi tafiyarta, sai dai jin su take tamkar surukanta ta kasa haɗa ido da su, tamkar ta yi musu ƙarya, nauyinsu take ji fiye da girman kanta. Ba ta gama mamaki ba sai da ta ga Raliya ta yi wani irin durowa gabanta, ai kuwa duk aka kalle su. Raliya ta juya ƙananuwan idanuwanta ta ce, "Ke mai kyau gashi fari ko? To yau ni mummuna na ƙwace miki saurayin naki, wanda yake kashe miki kuɗi, auren har saura kwana 4. To idan ma labarin aure kika ji ki zo ki wargaza min farin ciki, ƙarya kike. Idan taƙamar ki sauko wani a can ya kwana. Fahad ba zai zauna da 'yar bariki sauran ƙarti ba." Tana faɗa tana kaɗa jikinta. Jira take kaɗan Aisha ta furta wani abu ta nuna mata ita ma fa ta fantsamo barikin, ta iya tas, sai ta dame ta ta shanye. A da ne take binta tana yi mata fadanci ko don a unguwa a rinƙa kallonta a babbar yarinya, tana ƙawance da Aisha, wacce duk yawancin samarin unguwar ke son ta. A haka ne ta yi saurayi Fahad, yana kashe wa Aisha kuɗi, sai dai a kullum tana nuna masa ita fa ba za ta iya abin da yake so ba wato a more a titi. Duk mugun halayen Aisha abin da bata saka kanta a ciki ba kenan, mugun halinta ita kawai lashe money ce. Hakan ya sa Fahad ya janye domin shi daman abin da ya kawo shi kenan. Raliya na ganin hakan ta fara bin Fahad duk inda ta san za ta same shi. Bayan barin Aisha gida ne Fahad ya amince mata, amma da sharaɗin sai ya san ta a 'ya mace daga baya zai aure ta. Da yake idanuwanta sun rufe ta amince masa suke keɓancewa ba tare da ta ƙiya masa ba. A haukanta da gaske auren nata zai yi. Bayan ya gama wanke ta da ƙaryar cewar zai zo ne da iyayensa da kuɗin aure da komai, don haka su shiga shirye-shirye sai ya dawo daga Kedi. Aisha ta sadda kanta ba ta iya cewa Raliya komai ba. Tana son zagaye ta ta fice Raliya ta janyo hannunta da ɗan ƙarfi. Wani saurayi mai suna Musa ya ce, "Ke Raras ba ki da hankali ne? Ba kya tsoron cutar S? Kin ga fa jini take zubarwa ki je ki kwasa." Ai da sauri ta ba ta gu. Jin hakan ya saka sauran ma suka sakar mata hanya ta ci gaba da tafiya, ƙirjinta na wani irin dokawa. Ta nufi gidansu da ɗimbin tashin hankalin me za ta ce wa iyayenta, me za ta ce musu? A irin yadda ta fice ta bar su idan ta koma yanzu ta kalle su a yaya? Daman a gidansu shi ne aljannarta, gaban iyayenta ko da a cikin akurki ne nan ne kwanciyar hankalinta. Tana tunkarar gidan ta fara hango wani tashin hankalin, ba gidansu ba labarin gidansu.
Sai wani shago da take gani a madadin gidansu. Ido ta murza da ɗan ƙarfi ta zabura ta waigo bayanta. Manyan duk sun gudu gudun kar ta goga musu cuta, sai 'yan tsirarrakun yaran da ba sa jin maganar iyayensu suna biye da ita suna yi mata waƙar mahaukaciya 'yar macikuli. Da sauri ta ji wani ƙarfi ya zo mata ta ƙarasa wajen kanta ta riƙe ragar tana, "Kai kai malam ina suke, ina iyayena suke, ina mamana, ina Abbana, wayyo na shiga uku, wayyo ni Aisha, kaicon rayuwana, ina iyayena suke, ina suka shiga, ina zan gansu, ya Allah kar ka sa na yi mugun ji, ya Allah ka sa iyayena na nan a raye, ya Allah ka farkar da ni a wannan dogon mafarkin na gan ni da ƙanwata mun fito a makaranta, ya Allah." Ta fashe da kuka ta duƙe a jikin ragar da aka yi mugun ƙayata ta, an zuba kayan abinci na zamani na talakawa da masu hannu da shuni, da ma'aikata 'yan yara suna ta kulawa da su. Dattijai biyu maza waɗanda tun da Aisha ta ƙaraso suke kallonta, ɗayan ya juya da sauri ya kalli dattijo ɗaya, wanda ke sanye da kayanmu na Hausa ya yi kyau abinsa da gemunsa da carbinsa a hannu, da alama shi ne mai wajen. Da sauri mutumin ya ƙara juyowa ya kalli mutumin, ya kuma kalli Aisha da ke ta maganganu hannayenta biyu-biyu a saman kanta, faɗi take "Mamana, Abbana." A razane ya ce, "Malam wannan ba Nana Aisha ba ce?" Malam da ke kallon Aisha a tsugunne ya maido dubansa wajen amininsa Malam Tanko ya kuma duban Aisha. Bai iya cewa komai ba sai miƙewa da ya yi ya samu gwiwa a sace ya zo inda take ya ɗan duƙa ya kamo hannunta ya ce, "Tashi ki suturta jikinki ki daina janyo wa kanki maganar duniya mana Aisha." Da wani irin razana ta ɗago tana dubansa. Tsoro da mamaki suka sa ta ta wangale baki. Miƙewa ta yi tana ƙoƙarin riƙurƙume shi sai dai ya ɗan yi baya kaɗan ya miƙa mata abin da ke hannunsa. Wani abin rufa ne da ke ɗaya cikin kayan da ake rufe kayan sana'ar, inda za ta rufe shagon. Jiki a sanyaye ta karɓa ta lulluɓe jikinta tana mai bin sa da kallo, amma ta kasa furta kowace kalma. Ta cikin shagon ta shiga ratsawa ana kallonsa, ana gaishe shi ana bin wacce ke biye da shi jiki a sanyaye da kallo, har suka shige ta wata 'yar ƙofa suka ɓullo ta cikin wani gida. Kallon gidan kawai take, gaba ɗaya farar ƙasa ce a ƙasa luf-luf-luf. Haka suka shige suka tafi har suka ƙaraso wani mamakeken falo. Ita dai bata juya ba don kawai ta sani ne ko me zai zama ba zai ɓace mata ba a rayuwa, amma tana cike da fargaba. Suna shiga ta zaro ido wanda idanuwanta suka sauka kanta, ta ɗanyance ta dawo wata sabuwar yarinya. Tana zaune tana faman linki tana faɗin, "Haba malam kai nake jira ni fa wannan lamarin sai ya saka zuciyata ta mutu da yawa. Ka ga yaron nan fir ya hana na motsa jikina har ciwo yake. Wai yanzu ma na ɗauko kayanka na ware masu datti, wani yarinyar nan Saude ta zaburo na kawo ta wanke. Allah na tuba sai ka ce ina hauka ne, ni na baiwa wata aikin mijina." Da ƙyar malam ya amince ta bar min aikin ladana, bayan na yi mata jan ido na nuna mata fa sai na yi. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirin.